Assalamu alaikum wa rahmatullah abokanan labari, barkanmu da ƙara dawowa a cikin littafin mu mai suna Namijin Zuma. Inda muka tsaya a littafi na 27 idan ban manta ba, inda za mu tashi a littafi na 28. Kar a manta a danna mana subscribe a kuma danna mini like. Mun tsaya a inda Aizar ya ƙara saita wurarsa da gindinta, wani santsi ya kuma ɗibansa, ya sauke nishin daɗi wai tun kan ma ya shiga kenan, daɗi na neman zautar da shi, ina ma ga ya shiga ɗin. Brain ɗinsa ya amsa, idanuwansa suka yi lu kamar mai niyyar bacci. Ash, wayyo daɗi, ash, I'm sorry mommy, ki yafe min, sai na saka miki kura. In ban saka ba mutuwa zan yi, na jima da kwaɗayinki a rayuwata. Ya faɗi daidai ya danna mata kaciyar a gindinta da mugun ƙarfi saboda ya ga in bai sa ƙarfi ba da wuya ya wuce cikin gindin. Nan take rabin borarsa ta shiga cikin gindinta. Na mutu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Na shiga uku, wayyo ummi, wayyo ummi, zai kashe ni. Me kake min haka? Aizat, ka fita daga jikina, zafi nake ji, zafi nake ji, azaba nake ji, dan Allah kar ka motsa, ka fita a jiki. Dan girman Allah ka fita a jikina, dan girman Allah ka fita a jikina. Ummi, dan Allah ummi ki zo, dan Allah ummi ki zo, dan Allah baba na kai ma ka zo, inna lillahi zan mutu, na mutu. Anti Hafsa ki zo, maman Asma please ki zo, maman Nur please ki zo, ki ce kar ya sa min abin nan nasa. Nabila ta shiga sambatu azaba cikin ihu yayin da ta ji wani irin azaba a ƙasanta da bata taɓa jin irinsa ba tunda take a duniya, har ƙwara ma a ce attarugu aka daga aka watsa mata a gindinta. Akan azabar da take ji yanzu, nan take ta nemi hawayenta ta rasa. Ta riƙe masa hannunsa mai lafiya gam. Tuni ya ɗaga ƙirjinta ya tokare kansa da hannayensa ya mata rumfa yadda zai ji daɗi mata gwatso yadda yake so. Sai sambatu yake mata yana lashe mata kan hanci. Tun da ya zo duniya uwarsa ta haifo sa bai taɓa jin abin da yake ji yanzu ba. Jinsa yake yi yana yawo a sararin samaniya tun da ya ji rabin burarsa a cikin gindinta ya saki wani azababben nishi wanda bai taɓa irinsa ba a rayuwarsa. Wata zufa ta gangaro masa, ya ƙi motsa buransa a cikin gindinta saboda sai bai gama shiga duka ba, so yake ya dangane da bangon mahaifarta. Ya buɗe ta daidai size ɗin burarsa. Mommy, ash, a gidanki nake please ko a kogi nake please, a ina nake? Kaina zai fashe, wayyo burana a cikin gindin mommy. Wayyo daɗi, zan danna burana ciki, ki tsaya sosai in ci daɗi please. Su ne kalaman da yake fitowa daga bakinsa. Duk ya bi ya wanke mata hanci da idanuwanta da yawun bakinsa na maitar gindi. Sai lasarta yake yi yana murmushi, yau gashi a cikin duri. Ya ƙarashe danna burar tasa duka cikin gindinta. A nan ya kuma kurma wani kururuwa ihu kamar zai fasa ɗakin saboda wani abu da ya ji ya yage ta cikin gindi. Kawai sai ya ji kaciyarsa ta dangwalo wani guri a cikin gutsunta. Gurin arziki, gurin daɗi. Shi kenan ina cikin gindin daɗi, gindi daɗi gindi. Wayyo mommy, a gindinki nake, wayyo jama'a duniya. Zan mutu, zan suma, zan faɗo. Nabila ta kurma ihun wahala, ta kuma kurma ihun wahala, shi kuma yana kurma ihun daɗi. Ta sake fasa ihu har muryarta ta dashe, sai kaɗan kaɗan take iya magana. Tana ji sadda yake keta ta kamar yana keta zani. Ta a shigarsa ta farko yanzu kam ta tabbatar ta gama kecewa tas. Zafin da ta ji a farko ashe nafila ne, yanzu take jin ainihin zahin. Tana so ta yi ƙwalla amma ta kasa, zafin ya fi gaban a masa kuka. Ji take kamar ranta zai fita. Numfashinta ya koma fitowa a hankali a hankali, barazanar ɗaukewa ma yake yi. Ta shiga ƙara masa wata magiyar, yau dai ta masa magiya ya fi sau 100,000. Don Allah ka yi haƙuri Aizat, ka cire min abin nan, azabar da nake ji ya isa, ka bar shi haka nan, don Allah ka tuna ni ce fa mominka. Au, ni ba mominka ba ce, kai ne babana, ba zan ƙara raina ka ba. Wallahi yau kana Ɗaga ni zan bar muku ƙasarku. Ummi, ki zo ki tafi da ni don Allah. Ummi, ki zo, kar ki bari na mutu. Ummi, na mutu kawai. Haba Aizan, ni ce fa mominka. Na yadda kana so na, amma ka cire min abin nan. Wayyo na mutu. Tana ihun wahala, shi yana na daɗi. Muryarsa ta fi tasa tashi. A hankali ya fara buga mata gwatso da ƙarfi na tsananin daɗin da ke fuskarsa. Kai ka ce yau ya taɓa cin gindi. Shi fa ya mamance sabon gindi yake ci. Shi dai kawai burinsa kar daɗin da yake ji ya ƙare. Momi, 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 abinki daɗi, dama ni kika tattalawa abin nan naki momi. Momi, wallahi ba zan rabu da ke ba sai mutuwa. Wallahi duk wanda ya ce in rabu da ke ina iya kashe sa. Wayyo, don Allah, don Allah kar ku raba mu. Ba ku san daɗin da nake ci a gidan nan nata ba. Gashi tana da manyan nonuwa, gashi gindin nan ruwa ne da shi. Wallahi da in rasa ki ƙwara in rasa raina, mu mutu tare. Wayyo Allah, wayyo Allah, wayyo Allah, na taɓo wani abu. Ya ƙarashe da ƙarfin daɗi, ya buga mata gwatso da mugun ƙarfin tsiya. Ya danna buransa cikin gindinta sosai, ya kuma dannawa can ƙololuwar daɗi, har wani jujjuyawa kai yake yi yana taɓo madasar rahama, yana taɓo madasar rahama. Nabila ta yi ihu ta gaji, ta kai masa cizo, ta kai masa yakushi, ya ce ta cije sa a kafaɗa ya fi sau 20, kamar za ta fitar masa da jini, amma ina san bai jinta. Sai yanzu ta fahimci abin da yake nufi za ta maimaita, ashe yana nufin za ta maimaita azaba da masifar raɗaɗi. Ina ba za ta jure gwatson da yake mata ba. Bata ankare ba kawai ta wawuso masa hannu marar lafiya. Muna da ingantaccen kayan mata masu kyau da inganci. Duk wanda ya amfani da kayan mu tabbas sai ya dawo. Akwai bita zaizai, akwai maƙale mata, akwai mallaka, akwai mai mukulli, akwai karya gado. Kowane akwai kala-kala. Akwai set na 10,000, akwai set na 5,000. A tuntuɓe mu da namba kamar haka ga masu buƙata: 070 57 80 44 95, 070 57 80 44 95. Akwai ingantaccen magani kala-kala da na nono, gyaran nono su ciko sosai. Akwai kuma garin cicciɓi. Ko mai kuke buƙata muna da su. Sai mun je ku. Ta wawuro masa hannu marar lafiyan. Ta jawo da ƙarfi, ya ji zafi, amma ina daɗin da yake ji ya zarce zafin da yake ji. Ka bari hakan please, ka bar ni hakan. Na gane kurena, ka bari hakan please. Su ne kalaman da ta kuma faɗi ganin ta jawo masa hannu, amma sam bai sassauta mata ba, sai gwatso yake buga mata. Nan take numfashinta ya janye, ta yi sumar azaba, amma sam bai san mata suma ba, sai uwar zufa yake haɗawa saboda gwatson da yake mata. Yana sambatu yana ihu har kusan awanni 2 suka shuɗe. Kana ya fara ƙoƙarin kawowa farko, sam bai so ya kawo yanzu ba saboda daɗin da yake ji ya shahara, bai son daɗin ya gushe. Wayyo burana cikin gindi, wayyo zan kawo momi, wayyo gindi momi ruwa, wayyo gwatso daɗi, wayyo gindi daɗi, wayyo Allah momi na kawo, na kawo. Ya buga mata wani mahaukacin gwatso da mugun ƙarfi. Wata uwar zufa ta keto mata a kaf jikin ta ke so mata masa a kaf jikinsa da fuskarsa zuwa fuskarta. Yawunsa kam kaf shine ya wanke mata fuska tas. Ruwan Zufarsa da ya zuba a jikinta ne ya sa ta farfaɗo daga doguwar suman da ta yi. Ta sauke nishi yayin da take ji daman mutuwa ta yi kawai da ya fi mata alheri akan azabar nan da take ciki. Nan ta ji sabon zafi ya ratsa ta fin a da. Ta kasa magana kamar an tsinke mata harshenta har yanzu yana cikin gindinta. Wahalar da ta sha alƙalami bai isa ya rubuta ba. Ta rintsa idanuwanta, wani siririn hawaye ɗan mitsili ya fito daga idonta na hagu. Ko daga hannunta tana so ta yi amma ta kasa. Ta tsinewa Aizat, ta masa Allah ya isa, ya fi daga a maimakon ya fita tun da ya riga ya kawo. Ai sai yanzu ma abusa take miƙe a cikin gindin. Da ya yi kawowar farko sai ya ji kamar an ƙara masa ƙarfin jikinsa. A hankali ya ci gaba da mata wani sabon ji kake fat fat da duk ƙarfinsa. Bugun da yake mata fin nada shi fa bai taɓa cin abin da yake ci ba a rayuwarsa, yanzu baya da control ko kaɗan. Yanzu haka a sume take, duk ta canza kamanni. Ba dan Isaac ya ƙoshi da ita ba, ya fara zare abarsa a hankali a hankali bayan ya yi kawowa kusan uku. Sai nishi nishi yake, har yanzu sha'awarsa bata gama gushewa ba. Yana zare abarsa yana shararo mata godiyansa albarka. Idanuwansa na kan fuskarta, ya ga dai idanuwanta a kulle suke. Ya zare abarsa kawai sai ya ji wani abu ya biyo bayan abarsa da ya cire daga jikinta. Meye wannan kuma? Ya faɗi yana miƙewa da ƙyar. Ya sha aiki har yanzu abarsa kuma bata risina ba. Yana miƙewa tsaye ya yi miƙa. Sai yanzu ya ji wani irin zafi ya ratsa hannunsa a bayansa inda ta cize sa, kuma ba ƙaramin cizo ta masa ba. Zafin da yake ji a hannunsa ba zai misaltu ba, amma bai bi ta kan zafin da yake ji ba. Jikinsa sai ɓari yake, duk ya haukace da santa. Santa ya ƙara ninka maninki cikin zuciyarsa. Momi, ya kira sunanta, idanuwansa na kanta, har yanzu daɗi bai sauka brain ɗinsa ba. Jin ta yi shiru bata amsa ba ya sa shi ko fushi take. Sorry please mommy, na yi promise ba zan ƙara ba. Ki haƙuri dan Allah, na san na ɓata miki rai, ki yi haƙuri mommy. Su ne kalaman da ke fitowa daga baki. Hankali da ya soma rufe sa ya isa ga makunnin wutar ɗakin da ke gefen fuskar gadon ya kunna kaf. Haske ya gauraye ɗakin akasin da haske bai da yawa. Sannan ɗan hasken rana baya zuwa ɗakin saboda ko ina kulle yake. Ya ƙarasa ya ɗauki boxers ɗinsa ya saka, jiki na rawa ya dawo gare ta. Ya tsare ta da idanuwa, ya ga alamar kamar mata mutu. Sai yanzu ya tuna da dole mata jiƙata. Shi da kansa ya san ya yi mummunar ɓarna. Ya isa ga ƙasanta ya duba ya ga uban jini, ashe jini ne ya biyo bayan ya cire burarsa daga gindin. Shi dai ya san jinin yankewar budurci kaɗan ne saboda ya sani akan Na'ima da Esther duk shi ya fara cin su, amma gaskiya Momi ta fi su kullewa, sannan ko kwatanta ba su kai a daɗi ba. Jikinsu kawai wadda take kwatanta tabbas ba zai iya rayuwa ba ta ba. Inna lillahi wa inna ilaihi. Momi, momi, ki tashi mana, ki tashi, me ya kai ni ne Aza? Momi, ki tashi, ba zan ƙara ba. Cikin sambatu da tashin hankali yake magana yana jijjiga ta, amma ina sai ya ga jikinta ta ko ina ya saki. Ya ɗaga hannunta ya ga ya koma kamar irin matacce. Sai yanzu duk nadamar cin gindin nata ma da ya yi ya mugun rufe sa kawai sai ya fashe da wani irin kuka. Haba momi, kar ki tafi ki bar ni, wallahi na yi nadama. Ni ma mutuwa zan yi. Haba momi, in kika mutu ni ma mutuwa zan yi. Ya dinga jijjiga ta amma ina shiru kawai kake ji. Kuka yake kamar ƙaramin yaro. Ya ɗauko wayarsa ya yi abisar ya shiga lalubar Zax. Ya yi dialing har ta tsinke bai ɗaga. Isaac ya sake kiransa sai kallonta yake yana kuka. Za su kira uku kana za su da ke bacci ya ji ringing ya tashi ya ga lambar Isaac cikin hanzari ya ɗau murya cikin tashi hankali Isaac ya ce, "Ka zo, ka zo yanzu yanzu, momi ta mutu. Wallahi na kashe ta, ka zo yanzu." Yana gama wayar maganar cikin tashin hankali ya wurgar da wayan tasa ƙasa, ya ƙaraso ya kifa kansa a kan cinkinta ya fashe da wani sabon kukan sai faɗi yake, "Ki tashi momi, in kika mutu ba ki min adalci ba. Dan Allah momi ki rufa min asiri ki tashi, ba zan ƙara ba. Ki taimake ka min momi, ni yanzu nake son rayuwa da ke, in kika tafi kika bar ni rayuwa ba za ta min daɗi ba har abada."
Sai ya ƙara fashewa da kuka, ya rasa ma ina zai sa rayuwarsa ya ji daɗi. To masu saurare na, da Allah ku ɗan yi haƙuri da wannan, sai mu haɗu a littafi na gaba. Kada a manta dai a danna mini subscribe, a kuma danna mini like. Taku har kullum, abokiyar labari.